Mafi yawan mata masu yin amfani da shaka fashe 'yan lesbian ne. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyo. Insha Allahu a yau za ku ji jerin wasu bayanai kan binciken da aka gudanar a kan mata masu shan shaka fashe. Cikin ikon Allah na samu damar gudanar da wani binciken sirri a matsayina na likita, kuma wanda ke wayar da kan al'umma kan harkar lafiya. Na samu zarafin zantawa da mata da dama wanda da yawansu 'yan maɗigo ne, kuma daga mabambantan jihohi na arewacin Najeriya. Babban dalilin gudanar da wannan bincike na ƙwaƙwaf shi ne ganin yadda al'umma suka damu da yadda 'yan mata suke yawan amfani da wannan magani na shaka fashe. Haka zalika, sanin illolin wannan magani da na yi a likitance ya sa ni dole na tashi tsaye wajen gano bakin zaren, domin ta haka ne kaɗai zan iya samun damar ba da shawarwari da faɗakar da masu amfani da shi domin su daina. Dalili kuwa shi ne idan baka san dalilin yin abu ba, to ba za ka iya ba da maganin wannan abun ba. Da farko dai ya zama wajibi na miƙa godiyata musamman ga masu wannan mummunar ɗabi'a ta maɗigo da suka taimaka suka shiga cikin wannan bincike da na yi ta hanyar amsa tambayoyin da na yi musu da kuma ƙara haɗa ni da suka yi da abokanansu daga shiyya-shiyya. Tabbas su ma waɗanda ba 'yan lesbian ba da suke amfani da wannan magani su ma ina miƙa godiyata a gare su domin samun dama da suka yi wajen amsa tambayoyinmu. Babban abin da yake sa mata shan maganin shaka fashe shi ne domin ƙara girman mazaunai, cinyoyi da kuma ƙirji, wato nonuwa kenan. Kamar yadda na samu bayani, wannan su ne manyan dalilansu, kuma wannan buri nasu ya samo asali ne daga yadda a cikin harkar maɗigo ake ɗaukar su da muhimmanci, domin idan mace a rame take ba a fiye sha'awarta ba, amma sun tabbatar min da cewa buƙatuwar hakan ya fi yawa wajen waɗanda suke zama kamar mace, ba wacce take zama namiji ba. Sakamakon binciken ya nuna cewa mafi yawan mata suna amfani da kala-kalar magunguna da dama, amma akwai wasunsu da suke amfani da allura ba magani ba. Dalilinsu na yin amfani da allura shi ne ba sa iya jimirin haɗiye ƙwaya a kullum. Haka zalika sun karkata ga amfani da allura ne saboda a tsammaninsu allura na da ƙarancin illoli idan aka kwatanta da magani na sha. Sun tabbatar min da cewa waɗannan magunguna suna fara nuna tasiri a jikinsu cikin wata ɗayan farko da suka fara amfani da su, inda kuma wasu suke cewa sati 2, amma dai mafi yawansu wata ɗayan farko suke cewa. Sun tabbatar min da cewa suna masifar samun ci gaba da kuma samun kuɗi a rayuwarsu matuƙa sosai a yayin da suka fara samun canjin yanayi. Wannan kuɗi suna samu ne ta wajen yawan abokanai na harkarsu ta mu'amalar arziki ta maɗigo kamar yadda suka bayyana min. Amma a inda gizo ke saƙar shi ne mafi yawa daga cikinsu sun tabbatar min da cewa gaskiya sun ɗan haɗu da wasu ƙalubale da dama yayin da suke shan magungunan, wanda suka haɗar da matsanancin ciwon kai, rashin bacci, jiri da yanayin damuwa. Waɗannan alamomin suna samun su ne a farkon fara amfani da maganin ne. Akwai wacce ta ce min sakamakon shan magani da allurar shaka fashe duk sati sai ta yi zazzaɓi kuma ta je asibiti. Amma an ce mata garkuwar jikinta ta yi rauni saboda amfani da maganin ƙiba, kuma gaskiya ne haka abun yake ko a likitance. Tabbas jinsin waɗannan magunguna wanda aka fi sani da steroid suna kawo raunin garkuwar jiki. Babu abin da ya fi ɗaure min kai sama da wacce ta ce min yanzu haka ba ta gani sosai a sakamakon amfani da waɗannan magunguna, kuma gaskiya ne suna kawo larurar rashin gani. Wata kuma ta samu matsalar taruwar ruwa a jiki, wato water retention, wanda da gaske waɗannan magunguna suna kawo hakan.
Wannan kaɗan daga cikin illolin da wasu suka bayyana min sun samu kenan. A ƙarshe ina mai cewa wannan bincike da muka yi ba mun yi ne domin tozarta wasu ba, ko kuma nuna rashin dacewar yadda wasu suke rayuwa ba, face mun yi ne domin gano wasu muhimman abubuwa wanda insha Allahu za mu wallafa wannan bincike a cikin harshen Ingilishi tare da saka duk wasu alƙaluma da dukkan sauran abubuwan da ba mu bayyana a nan ba. Dalilin yin hakan kuma shine domin isar da saƙo gurin mutanenmu na arewacin Najeriya. Har kullum dai muna cewa rigakafi ya fi magani. Wannan binciken dai ƙwararren likita ne Dr. Khalid Sunusi Ƙani ya gudanar da shi, likita kuma mai wayar da kan al'umma kan cututtuka da dama. Da fatan Allah ya datar da mu, amin.